E get one case wey happen for Kaduna State, wey somebody wey be Air Force officer get issue with somebody. This person carry complaint come. Na borehole be im work. According to the complaint, allegedly, this Air Force officer engage am make e do borehole for am. E go, e enter the compound. The borehole man ask am, "Where una soakaway dey?" According to the complainant, the Air Force officer tell am say, "See where soakaway dey far away, and see where I wan make you do borehole for me." E sink the borehole. Na two boreholes e wan make e do for am, one for that place, one for another area. E say after some time, okay, when e do the borehole, e say as dem never wan use am, make e never activate am. When dem come call am, make e come activate, they come discover say the water dey smell. E mean say that place wey the Air Force officer talk say na where the soakaway dey, no be where the soakaway dey. Where e point say make dem do the borehole, e dey near the soakaway. Na im make shit water dey enter the soakaway wey dey smell. Now e come talk say make dem do another one. The borehole man come talk say, as na you tell me to do am here, the only thing wey I go fit do for you na to save the materials, the casing and other things, as we never put machine inside. You go pay for workmanship wey dem go sink, dig another borehole. Then we go use this material there. He say e no go do. Like play, like play. Na so borehole driller come turn bandit. Una go hear the story. Una go hear how allegedly Air Force carry stick, machete, and co dey machete people. Where Air Force catch soldier, serving soldier, wey follow im friend, dem beat am sotey dem dislocate im hand. Up till now, the soldier, dem nearly dismiss am because dem go lie against am. Na one div for Kaduna investigate the matter, come discover say the soldier na lie, no be bandit e be. Dem use knife cut one civil defense officer wey dey pass, wey see when dem dey beat the soldier. As a uniform man, he say na shameful thing for uniform and uniform person to dey fight where civilians dey watch. They beat this civil defense officer sotey dem cut am knife, one of him veins cut for hand. Why I go continue to dey talk when the person wey be the victim, abi the people wey be the victims, dem still dey alive? Complainant, please come forward. Na only this case una go take to the National Assembly. Another man wey dem beat, dem beat am sotey now im private part no dey work again. Now another man, dem beat am sotey e be like say e don dey mental now, because according to the complainant, they put him head for ground, they match am, match am, they hit am, they hit am till e dey unconscious. When they come pour am water, e revive again, they continue. I no dey there, but una go hear. Please, this man no go fit to stand. Sit down here, sir. I go give you chair here too, sir. Please sit down, sir. Come and sit here, sir. Okay, sir. Sir. When it is time, you give me. Okay, sir. Oh, make I just dey here. Sir, your name, sir?
My name is Salisu Mustafa Shanunu.
Okay. Which language you go fit use effectively make you express yourself?
Anyone, inshallah.
Okay, use English.
Okay, sir.
Remember, God is watching us and listening to us. No add one single lie.
Inshallah.
Say the truth and nothing but the truth.
Inshallah.
Everybody, are we ready?
Yes, sir.
Continue.
My name is Salisu Mustafa. I'm a borehole driller. In the year of 2020, there is one Flight Lieutenant Awal Abubakar who calls me to drill two boreholes for him, one at Rigasa, one at Air Force Base.
One at Rigasa?
Yes.
And one at Air Force Base.
Air Force Base. Yeah. After I drilled the two boreholes sufficiently, I connect the Air Force Base one, it's working perfectly. So the Rigasa one, he's not yet to use it. I advise him to stop putting the engine. So after 3 months, I just come to connect the borehole for him. We noticing the borehole is smelling shit. Before I drill the borehole, I asked him, "Where is the soakaway is?" He told me the soakaway is at the backyard. And he showed me the place where am I going to drill the borehole for him. So he asked me, "What is the way out?" I tell him, I know how to remove all the casing. If I remove the casing, then he will pay the laborers fee, make their drill another one for him for outside. The time he told me, he will never give me anything until I finish the work. Then he will find something to give me. I refuse to work for him. He used his phone and called me. The time when he is calling me, I put my phone on recorded. He called me, if I not drill another borehole for him, he will treat me to the bastard level.
Which language is used to tell you that thing? Na English abi na Hausa?
It's Hausa.
Tell us exactly what he tell you for Hausa language.
He told me that in baka yi mini wannan borehole din ba, zan batar da kai, zan sa a hukunta ka ta inda baka yi tsammani ba kuma ba za ka moru ba.
And you record that conversation?
I record the conversation. I take this conversation, go to Air Force Base.
So you come carry the conversation as e dey threaten your life.
Yes.
You come go to Air Force Base to go and report him.
And report him at Provost office.
You come go Provost office.
Yes.
Go report and talk say, see wetin happen between me and the Flight Lieutenant Awal Abubakar.
Awal Abubakar.
Yeah. And see, hear wetin he tell me over the phone.
Yeah, I met the MWO Abdulsalam.
Okay.
He is their supervisor.
Maybe Master Warrant Abdulsalam.
Yeah. I explained everything to him and I put the recording for him.
And you play back the recording?
Yes, I played back the recording. He told me
As he hear am, wetin he talk?
He told me as officer, if he want to arrest me, he's going to bring me there to them. There, he promised he will do justice.
Okay, as an officer, if he want arrest you, na you go, if they arrest you, na that provost office they go carry you go.
Yeah. Carry me come.
So,
Yeah. After 1 to 2 months, I come hear one call from Barakallahu. There is one man call me to drill borehole for him.
Honorable, abeg make this man talk this thing for Hausa language. I go translate. He's struggling with expression.
Okay,
Please start afresh. You have 5 minutes.
Okay, sir.
Sunanka?
Sunana Salisu Mustapha Shanunu.
Na'am.
Akwai wani in 2020, akwai Awal Abubakar, Flight Lieutenant Awal Abubakar da ya kira ni in mai borehole guda biyu Ɗaya a Rigasa, ɗaya a Barakallahu, ɗaya a Air Force Base. Na zo na Rigasa, ya nuna min wurin da zan mai borehole ɗin. Na tambaye shi ina ne akwai soakaway, ya ce min a backyard ne, a can baya. Bayan na zo na yi mai borehole, na je na yi na Air Force Base duka, na gama lafiya kalau. Bayan wata 2 zuwa 3 na zo zan saka mai inji. Aka saka inji, sai aka ji ruwan yana warin kashi. Sai ya tambaye ni ya ce, "Menene way out?" Sai na ce mai zan iya cire casing ɗin.
Menene mafita? Ku daina kawo mu wannan turancin banzan da ba za ku iya gama shi ba. Na ce kai magana da Hausa, ka kana gaya min way out, way out.
Ya ce mini menene mafita, sai na ce mai zan iya cire casing ɗin sai in mai wata a waje. Sai ya ce to ya za a na ce zai biya kuɗin leburori, sai ya ce ba zai biya ba.
Zai biya kuɗin da za a gina wa wani borehole ɗin sabo, koko kai za ka gina borehole sabo, amma kuɗin leburorin da suka yi aiki ya taya ka biya?
Shi ne zai biya.
Kuma wane ne ya nuna maka inda za a yi borehole ɗin?
Shi ne ya nuna mini.
Da ka tambaye shi inda soakaway yake, ya ce maka yana ina?
Yana can baya.
Daga baya da kuka zo buɗe borehole, sai kuka gane ruwan borehole na warin kashi.
Yana warin kashi.
Sai kuka gane cewa ainihin soakaway ɗin ba a baya yake ba, yana ina?
Asali an taɓa yin masai a wurin ne, shi ma bai sani ba.
Inna ma kuka yi borehole ɗin?
Masai ne.
Tsohon masai ne.
Tsohon masai ne.
Ci gaba.
To, da na zo sai ya kira, yake kira na a waya.
A'a, sai ka ce za a yi
Sai na ce za a yi a waje. Sai ya ce shi ba zai biya wannan kuɗin ba.
Sai dai?
Sai dai ni in biya idan ya gama aiki, idan na gama aiki ya ga abin da zai iya bani. Sai na ce ni ba zan iya ba. Sai na tafi. Da ya kira ni a waya, na sa waya na a recording, sai ya kira ni. Sai yake faɗa mini idan ban zo na mai wannan borehole ɗin ba, sai ya wulaƙanta ni kuma ta yinda ba zan moru ba. Na saka ma su mamanmu duka dai, na rasa yanda zan yi, sai na tunani na ce bari in tafi in je in kai ƙaran shi a Air Force Base ɗin. Na je a Air Force Base, akwai office na Provost Office, akwai MW Abdulsalam. Na je na saka mai recording, ya ji komai da komai.
Shi MW Abdulsalam yana raye a yanzu haka?
Yana raye.
To, ci gaba.
Amma ya yi retired.
To, ba komai.
To, da na zo na saka mai, sai ya ce a matsayin shi na officer, idan ya zo wurin zan kawo. A matsayin shi na officer, wurin za a kawo ni in aka kama ni ma. Zai yi justice.
Ma'ana ka je ka kwantar da hankalinka.
Ba abin da zai faru.
In ma Zancen ya taso, in aka kamo ka nan ofishin za a kawo.
Za a kawo.
Ma'ana yana da masaniya akan abin da ke faruwa.
Akan abin da ke faruwa, eh.
Eh?
Eh.
To, ci gaba.
Shikenan, bayan wata 2 sai na ga ana ta kira na a waya in je Barakallahu in yi borehole. In je Barakallahu in yi borehole. To, sai na kira wanda ya kira din, sai nake ce mai akwai wani Air Force officer da ya ce min zai cutar da ni, amma ina jin tsoro, ba shi bane ya sa ya kira ni? Sai ya ce ba shi bane. Dalili kuwa, idan ya mun magana sai in ji irin yana min irin magana irin na sojoji.
Yana maka oda oda haka kaman?
Ba ma oda bane, idan ya ce za ka mun borehole a Barakallahu, sai na
Akwai sojoji suna irin wannan magana.
Eh, idan ya ma magana za ka ji.
Oh,
In ka ji za ka mun kaza fa. To, da na ji wannan sai na noticing haka, nake ce mai, sai ya ce idan ya cutar da ni, Allah ya wulaƙanta shi.
Ya yi maka rantsuwa.
Ya min rantsuwa da in ya cutar da ni Allah ya wulaƙanta shi. Shi ba wannan irin mutanen ba ne. Muna zuwa ranar da zan tafi, akwai moto na 406, sai na ɗauki, akwai wani lance corporal Aliyu, Aliyu Ya'u.
Wanda shi lance corporal ɗin ka ce yaron ka ne kafin ya samu soja.
Yaro na ne tun Tun kamin ya samu soja, yaro na ne.
Da ya zo ya samu sojan, duk lokacin da ya samu hutu, in ya zo gida, tun da ya sana'ar da kuke yi kenan ta borehole kafin ya samu aikin soja.
Sai ya zo mu tafi aiki.
Idan ya dawo, maimakon ya zauna gida, in kana da aikin borehole, tunda ba uniform yake sa ba, sai ya bi ka ku je ku yi aiki, ya dan samu abin da zai samu ya sa aljihu.
Haka.
A ranar da aka kira ka kuma yana gari, sai ka ce ya raka ka. Daga ya raka ka, sai me ya faru?
Da ya raka ni, na ɗauke shi, sannan kuma na ɗauki wasu mutum biyu su ma na saka su a baya.
A cikin 406 ɗinka.
A cikin 406 ɗin. Muna zuwa Barakallahu, a nan baya sai na aje mutum biyu, na ce A Barakallahu, a nan daidai kamun a kai filin ƙwallo.
Daidai ina a Barakallahu?
Sai na aje mutum biyu, sai muka je wurin filin ƙwallo na
Ma'ana ka sha jinin jikinka kamar abin nan babu gaskiya.
Ba gaskiya a ciki.
Sai ka ɗibi shaidu.
Na ɗebi shaidu.
Wayannan mutane biyan ka ajiye su ne akan wani abu ya faru su kai labari gida.
Idan wani abu ya faru su faɗa a gida. Eh.
To sai kuka ƙara gaba.
Da muka ƙara gaba, sai muka ga wa'annan sun zo a mashin da jallabiya da a dai mufti suka zo dukansu. Sai na ga an ina magana, sai na ce mu bar filin nan mana, na ga ba kowa a wurin, ban yadda da abin nan ba. To ina ƙoƙarin bari kawai sai na ji sun caccakume min wannan wando.
Su masu jallabiyan?
Su masu abin nan da sauransu suka jawo. Na ce mutu, ina ɗaga waya sai na kira wani soja.
Sunan shi?
Sunan shi Colonel Dukko. AO ne na Buratai a lokacin.
Lokacin shi ne AO na Buratai.
Eh. Da na kira shi sai na ce mai ina tare ma da Aliyu, yaron aiki na da yake ya san gashi gashi abin da ke faruwa. Sai ya ce kan mu sake mu bar wurin, bari ya turo mana sojoji a kawo mana ɗauki. To da ya turo sojoji.
Shi Colonel Da ka kira shi ka ce ga abin da ke faruwa, sai ya turo sojoji.
Colonel Dukko ɗin. Eh.
Ya ce ka bari zai turo sojoji.
Sai ya turo sojoji. Zai turo sojoji.
Ya turo sojoji?
Ya turo su, sun zo.
Shi Colonel Dikko ya mutu ko yana Yana da rai?
Yana raye. Eh.
Shikenan, ya turo sojojin?
Ya turo sojoji.
Da ya turo sojojin, sai me ya faru?
Sai aka juya maganan, sai aka ce mu kidnappers ne. Ana juya magana aka ce mu kidnappers ne. Shikenan sai sojojin su suka tafi, sai ce
Tsaya. Da sojojin suka zo su anshe ku a hannunsu, su wayannan mutanen masu jalabiya da kayan gida sun gabatar da kansu a kansu sojoji ne ko dai?
Eh. Eh. Da uniform ma suka zo.
Ka ce a'a, ba wayanda aka turo su zo su ƙwace ku ba.
Sun gabatar da kansu.
Su wayanda suke riƙe da kai.
Sun nuna musu ID card.
Sai suka ce sojoji ne su.
A matsayin su Air Force ne.
Sai aka ce ku kidnappers ne.
Mu kidnappers ne.
Da aka ce ku kidnappers ne, su wayanda Colonel Dikko ya turo sai suka juya.
Eh. Sai suka juya.
Ta.
Da suka juya suka tafi, a lokacin sai Aliyu Ya'u, Lance Corporal Aliyu Ya'u wanda muke tare da shi, sai ya fito da ID card din shi, sai suka ƙwace ID card din.
Shi wannan yaron naka wanda Eh.
Yaron aiki na, ya ce shi ma soja ne ai. Sai suka ƙwace ID card din shi. A lokacin sai ogansu ya zo. Ogansu na zuwa, to akwai
Me sunan ogan nasu?
JI Aliyu.
Shi me mukamin shi?
Flight Lieutenant JI Aliyu.
Okay.
To sai abokina ya zo wucewa, wannan classmate ɗina ne primary school. Sai ya zo wucewa ya ce, "Salisu, menene ke faruwa?" Sai suka ce ya bar wurin, sai ya ce a'a, ba zai iya barin wurin ba. Sai suka ɗaga hannu suka mare shi, da yake ba a uniform suke ba.
Shi kuma bai san sojoji ba ne.
Bai san sojoji ba ne, sai ya rama. Da ya rama sai suka fara dukan shi. Da suka fara dukan shi a wurin, suka saka, sai ga motan sojoji ta zo, sai suka ƙara nuna shi, aka kwantar da shi, aka dinga dukan shi.
Ka sa Abin nan kusa da bakinka don Allah.
Da aka dinga dukan shi, aka saka
Ma'ana bayan shi flight lieutenant GI ne ko JI?
JI Aliyu.
JI Aliyu ya zo gurin.
Ya zo wurin.
Kawai sai ga motar sojoji ya zo.
Sai ga motocin sojoji Hilux kusan guda uku sun zo wurin nashi.
Suna riƙe da bindigogi?
Da bindigoginsu dukansu, har sai da suka harba bindiga ma a wurin.
Hilux uku. Sai da suka yi harbi.
Sai da suka yi harbi.
To da suka zo, sai waye ya nuna shi wannan?
Wanda ya mare shi din, wannan ya rama. Kawai sai aka jawo wannan din, aka dinga dukan shi. A lokacin aka saka military boot, takalmin sojoji, aka dinga taka kan shi a ƙasa sai da ya daina motsi. Na ma ɗauka ya mutu. A lokacin har akwai wata antin shi ta zo tana ƙoƙarin ta ɗauke shi, tana ƙoƙarin ta irin jan shi haka, suka tukuɗe ta, ta faɗi, har sai da kusan tsiraitin ta ma irin so ya nuna a lokacin. To tana raye.
Tana nan da tana nan da
To a lokacin sai an gama dukan shi, sai aka koma ana dukan shi wannan Lance Corporal Aliyu.
Shi wannan sojan?
Yawwa.
Kuma sun san soja ne?
Sun san soja ne, sun ƙwace ID card din shi. To shine sai wannan akwai wannan civil defense din ya zo wucewa in mufti, sai ya Eh, da suka ce ya bar wurin, sai ya yi musu esprit de corps, suka gane military personnel.
Wannan civil defense officer ne? Shi ma Officer ne, eh.
Yawwa, sai ya ce a matsayin ku na sojoji ya kamata ku samu settlement.
Tsakaninku.
Tsakaninku bai kamata kuna wannan abun ba. To da ya zo kawai shi ma ɗin J.I. Aliyu ɗin yana zuwa aka ce ai ga abin da wannan yake faɗa. Yana zuwa da adda ne ko takobi ne, ya sare shi a hannu.
Ya sari wannan mutumin shi wannan civil defense officer.
sari wannan a hannu, Shi ma ɗin aka ɗauke shi aka wurga shi a cikin Hilux. Ni ma ɗin aka wurga ni, aka wurga mu dukan mu, aka tattaka mu. Sai aka tafi da mu bayan airport.
Airport na Kaduna.
Bayan airport na Kaduna akwai wani uncompleting abin nan building na gidan mai da ba a gama ba. Akwai pit na ramin.
Akwai ramin juyan bakin mai. Malam, ba turancin ka iya cancan ba don Allah.
Ramin juyan bakin mai.
Aka kai ku wani gidan mai wanda ba a gama ba.
Haka ne.
A nan bayan hanyar bayan airport.
Haka ne.
A nan akwai ramin juyan bakin mai wanda ke gidan man wanda ba a gama ba.
Haka ne.
Sai me ya faru?
Da aka kai mu aka saka mu, aka haɗa mu da kidnappers, aka ɗaɗɗaure mu.
Aka haɗa ku da kidnappers ɗin da ke cikin ramin.
Cikin ramin aka ɗaɗɗaure
An rufe ramin ko ramin a buɗe yake?
Ba a buɗe yake ba, an shimfiɗa slab haka da katako, sai aka ɗora mashina kuma akai.
Sannan ku da aka ja slab ɗin sai aka tura ku a ramin.
Sai aka tura mu a ciki, kuma mun tadda wasu a ciki a lokacin.
Kidnappers.
Kidnappers da kuma wata mata da yarta a lokacin. Ta yi kusan Bafulatana sun yi kusan wata 2 a cikin ramin.
Wata Bafulatana.
To a lokacin
Ita Bafulatanan ce aka ce ba ta yi komai ba.
Ɗanta.
Ɗanta ya dawo kiwo ne. Shi J.I. Aliyu ya shigo unguwa da yake an ce in ya shigo duk wanda ya kama shi kenan.
Sai ya gudu.
Sai yaron yana da shanu ya dawo kiwo Ya gansu sai ya gudu.
Sai ya gudu.
Sai aka ce wannan da yake gudu ina ne gidansu? Aka ce ga gidansu nan.
Haka ne.
Sai aka ya je gidan ya ce ina babansu? Aka ce ai baban ya rasu.
Aka ce baban ya mutu.
Ina mamansu? Sai aka nuna mamansu. A yanda kuka min bayani, sai kama wannan tsohuwa da ɗiyarta 'yar shekara goma sha 15.
Ita ta bada labarin haka. goma sha 15.
Aka haɗa aka je aka rufe su a wannan ramin.
A wannan ramin.
Har a lokacin da take ciki, uwar ce take jini ko ɗiyar ce take jini?
Ɗiyar ce Take jini.
Ɗiyar tana jini kwana da kwanaki, ba wanka, ba canja komai.
Kwana da kwanaki. Bata ma sanya za ta yi taimama ta yi sallah ba, sai da muka je muke gaya mata.
Ci gaba da labari.
A lokacin, to a ranar farko sai civil abin da washi gari kwana ɗaya sai civil defense suka zo suka anshi shi yawa mutanen shi Yawa.
Shi wannan civil defense officer.
Shi kuma kwana na biyu, kwana biyu shi kuma Umar da yake sun ga kai ya mutum musu a wurin.
Oh, jikin shi ba kyau.
Jikin shi gaba ɗaya da ƙyar, kamar zai mutu ma a lokacin. Sai suka ɗauke shi suka fitar da shi. To tun daga nan ni da aka fitar da shi ban san me ya faru ba.
To sai me ya faru ya biyo baya?
Yawa To a lokacin sai shi kuma Aliyu, Lance Corporal Aliyu, sai aka rubuta takarda aka ce shi yana tare da kidnappers ne. Aka kai shi one deep, aka rubuta takarda a matsayin har an rubuta takardan kora a lokacin.
Akan kidnapper ne.
Akan shi kidnapper ne.
Su Air Force sun rubuta cewa shi wannan sojan ƙasan.
Eh, shi Ali ba.
Eh, Ali wai kidnapper yana tare da kidnappers.
Ya rubuta. Yana tare da kidnappers.
Aka kai case ɗin shi one day, aka ciro shi daga wannan ramin.
Daga wannan ramin.
Inda aka ɓoye ku.
Haka ne.
Aka kai shi one day.
Haka ne.
An riga ma an yanke hukuncin za a yi kore shi a aiki.
Za a yi. Haka ne.
Sai me ya faru?
Kullum sai da ni kuma na yi kwana 6 a wurin, a cikin ramin. Kullum sai ya fito da ni ya buge ni. To idan ya buge ni sai Shi Aliyu.
Wa ke fito da kai yana dukan?
Idan ya J.I.
Shi J.I. Aliyu.
Aliyu idan ya fito da ni yana duka na.
Shi me mukamin shi a Kaduna?
Shi commandant ne, yana kama wai bandit kidnappers.
Oh, shi ne commander na
Na Sabon Birni Rigacikun Barakallahu.
Sabon Birni Rigacikun wanda suke anti-kidnapping da robbery.
Eh.
To sai me?
To a lokacin in ya fito da ni yana duka na, sai in ga cewa Allah ya isa, sai yana cewa sai ya kashe ni, sai in ce sai Allah ya yi. Yana duka na kullum, yana duka na sai na suma ma sai a maida ni. To a kwana
To shi wanda ya kawo karanka, me sunan shi wanda ya gaya ma abokin shi?
A Flight Lieutenant Aliyu Awwal Abdul Abubakar.
Tun da aka kai ku gurin shi Flight Lieutenant Awal Abubakar ya zo ya duba ka?
Bai taɓa zuwa ba.
Amma shi JI Aliyu kullum yake zo da kai ya maka duka.
Kullum yana zuwa wurin. Kullum zai fito da ni ya mun wannan hukuncin, eh.
Kuma yana ce maka zai kashe ka.
Zai kashe ni.
To kai kuma sai ka ce Allah ya isa, bai sai ya kashe ka ba.
Tunda Eh, bai isa ba.
Sai me ya faru?
To daga nan a kwana na huɗu zuwa kwana na biyar sai na samu A cikin bandit din akwai wanda aka ba musu waya, ina ga ana samun information ne akai. Sai na roƙe shi.
So Wayannan da aka haɗa ku da su confirm bandits ne?
Eh, sun ma faɗa mun, don a lokacin sai da suka duba ɗan yatsa na. Da suka duba ɗan yatsa na suka ce, "Ai kai baka harba bindiga." Sannan suka buɗe nan ɗina suka duba, suka ce ai bana rataye bindiga, ni ba bandit bane.
Ana gane bandits ma suna gane wanda ke harbin bindiga da wanda da ke rataye bindiga.
Eh, waya yana yin shaida.
Su bandits ɗin da kuka samu A rami da aka haɗa ku da su akan maganan borehole da aka ce kun zama kidnappers.
Su kansu. Eh. Akan maganan sun tabbatar da cewa ni ba bandit bane saboda ban taɓa riƙe bindiga ba.
Ci gaba.
To shine sai na ce mai idan Allah ya bani wayan shi zan dan yi waya, ba zai wuce na minti 1 ba, zan sa matana ta sa mai kati na ₦1,000. Sai ya ji daɗi.
Shi bandit ɗin.
Shi bandit ɗin. Sai ya ce to kan in wuce minti 1 kuma sai dai a ɓoye number a kira. Na ce to na yadda. Na ɓoye number, na kira matana, na ce mata kina da numban, akwai wani mai gida na ɗan siyasa.
Sunan shi?
Sunan shi Senator Abdul Ningi. Sai na ce kina da numban shi a waya da na saka miki? Ta ce eh. Na ce to ki ta yi mai text akan abin da ya faru. Shine ta mai text, ta gaya mai abin da ke faruwa, sai ya kira ta. To ya yi iya ƙoƙarin shi akan na samu, Allah ya sa na fito. Tun da washe gari ya fito da ni, sai aka kira shi daga sama, ban san waye ya kira shi ba. Sai aka ce ka kama wani yaro kuma 'yan siyasa sun shiga maganan, ka fito da ka ƙoƙari ka abin nan din shi ka sake shi. To shine da ya tashi bai sake ni ba, sai yake a ranar sai aka fara wani sabon fa duka.
Dukan da ya fi na da.
Dukan da ya fi na da, ba na sumarwa ba ne wannan, dan shi ana duka na a bladder na nan akwai takalmin soji da ake takawa ana Ana taka mara na, ana min dukan da ba zan tashi ba.
Ana ta taka mara.
Saboda daga ranar da ya ɗauke ni aka min wannan dukan, ko fitsari ba na iya riƙewa. To ya ɗauke ni ya ce ai tunda dai na ga wai ina da manyan mutane, sai dai su ga gawata ko gawatawa ma kila ba za su gani ba.
Shi wa ke faɗa maka haka?
Shi Aliyu ya faɗa min, tabbas ya kashe ni.
Flight Lieutenant.
Flight Lieutenant Aliyu, JI Aliyu ya tabbatar min da ba za su gani ba. To sai ya ɗauke ni ya kai ni wurin Usaini Gimba. Da ya kai ni wurin Usaini Gimba a Operation Yaƙi office, su kuma suna kama 'yan fashi ne. Aka ɗauke ni aka saka ni a cikin, ina zuwa da yamma aka wurga ni, da yake akwai duhu, aka wurga ni cikin 'yan fashi.
Armed robbers.
A cikin armed robbers. Kawai na ji duka, sun fara duka na. Ni ma ɗan Allah ya taimake ni, na yi ƙoƙari na na rama, na samu na fasa ma wani baki abin da sai suka ƙyale ni.
Ka ɗan kare
To tun daga nan kwana na yi kwana 3.
A ina aka kulle ka na Operation Yaƙin?
Cikin prison ne, a cikin cell ne haka.
Cell na ina, a ina?
A inda suke saka bandit.
A wace unguwai?
A nan ta wuraren hanyar stadium ne. Nan operation, Eh.
Ok, to hanyar stadium. To shikenan.
Yawwa. To a lokacin mun fi mu 40 a cikin ƙaramin ɗaki haka. Haka muke zaman J5 muna zaune haka ake kwana, ba maganan kwanciya. Haka muka yi kwana 3 muna zaune a wurin. A rana na uku sai aka fito da ni. Dan din na ga wasu an faffasa musu kafa da pistol. Nake tambayan su, suka ce ai wai in ana musu investigation sai a harbe su a kafa.
In ana musu tambayoyi, sai a harbi mutum a kafa.
Tambayoyi Sai a harbi mutum a kafa.
A ce ya faɗi gaskiya.
Ya faɗi gaskiya.
To sai me ya faru?
To da na fito sai ake nuna min bindiga, in ban faɗi gaskiya ba za a fasa min kafa. Sai na ce zan faɗa muku gaskiya. Sai na ce ku kira wanda ya kawo ni, ku ce ya baku namban wanda na ma borehole, zan biya shi kuɗin borehole.
Ka ce za ka faɗi gaskiya.
Eh.
Amma don Allah su kira wanda ya kawo ka nan, shi wato Flight Lieutenant JI.
JI Aliyu.
Cewan ya kira Flight Lieutenant Awal Ya ce mishi ka yi alƙawalin ka yadda za ka biya kuɗin borehole ɗin da ya ce ka biya.
Ya Awal, Awal Abubakar. Zan biya. Eh. Sai suka yadda, aka kira ko sai ya turo number. Da ya turo number sai aka kira Awal, sai ya ce a kawo kuɗi. Matana ta kawo kuɗi.
Ya turo number ko ya turo account number?
Ya turo number, no, aka turo number shi, aka kira shi, ya amince zan ba da kuɗi.
Shi wa aka kira?
Shi ji a Awal Abubakar.
Ka rinka kiran mukamin shi don Allah.
Flight Lieutenant Awal Abubakar.
Sai ya ce ya yadda ka biya kuɗin.
Ya yadda in biya kuɗin.
Daga kidnapper da bandit ka koma yanzu.
Na koma kuma mai borehole.
Tunda ka yadda za ka biya shi kuɗin borehole ɗin shi.
Eh.
Wanda shi ne ainihin musabbabin dalilin da takaddama ta shiga tsakanin.
Shi ne musabbabin abu, Takaddaman ta shiga tsakani.
Tunda ka yadda za ka biya.
Na yadda zan biya.
Sai ya ce me?
Sai aka ce to an yadda.
Sai na sa matana ta kai kuɗi, mamanmu da matan wani da maƙauciyarmu. Akwai wani ɗan sanda a gidan su mamanmu.
Sunan shi?
Sunan shi Kamilu Muhammad.
Shi ma ma'aikacin Operation Yaƙi ne?
Ma'aikacin Operation Yaƙi ne. To sai ya ansa kuɗi da mamanmu da maman shi suka irga kuɗi suka bayes.
Nawa aka kai? Ba lokaci kuma.
Naira 120,000 aka bashi.
Nawa shi Flight Lieutenant Awal ya baka kuɗin
Duk guda ɗaya 100,000 ya bani.
100,000.
Eh.
Amma yanzu da za ka biya kuɗin borehole ɗin sai aka ce 120,000.
120,000.
Sun ba da 120,000 ɗin?
Ai sun bada.
Ya ansa?
Ya ansa, ya kai.
Sai aka yi yaya? An sako ka?
A lokacin sai aka bada beli na a wurin wani prosecutor na kotun Barnawa.
Oh.
Dan a lokacin ma kuma Eh.
Daga nan da ka biya kuɗin sai aka kai ka kotu?
Eh, to amma an haɗa ni da shi, ba kotun aka shiga ba.
Kawai?
Eh.
Prosecutor kawai ya zo ya same ka?
Da ya kama ni ma muka je can, abin nan ɗin ya wurga ni a cikin cell ɗin, babu kowa.
Cell ɗin ina?
Cell ɗin kotun Barnawa. Dan ko ba Kowa a ciki, haka yake saka ni a ciki.
Ba kowa ma a kotun? Me sunan wannan prosecutor kotun Barnawa?
Bitrus.
Bitrus.
Eh.
Shine prosecutor kotun Barnawa?
Eh.
Yanzu na samu labarin shine prosecutor a Magajin Gari.
Tabbas.
Sai ina jin ka.
To a lokacin haka ya dinga
Ba kotu, daga Operation Yaƙi aka miƙa ka hannun prosecutor Bitrus.
aka miƙa ni. Dan lokacin Corona ne, babu kotu.
So kawai ya ɗauke ka. Sai a lokacin corona ne aka sa ku a cell ku 40?
Eh, a lokacin ne mun kai mu 40 a ciki, kuma ba kwanciya muke ba, zaman jefa haka ake, idan wani ya zauna, in wani ya zauna, sai wani ya zauna a gaban shi, sai wani ya zauna.
Sai wannan ya Zaman 'yan kaciya.
Zaman 'yan kaciya haka muke.
Sai wannan ya zauna a gaban ka, wannan ya zauna a gaban wannan.
Haka muke yi. Eh.
Kwana da kwanaki.
Kwana 3 nake.
So da su aka miƙa ka hannun Gimba, ya miƙa ka hannun Bitrus, Prosecutor kotun Barna.
Bitrus. Eh.
Shi prosecutor kawai ya ɗauke ka je jefa ka a cell.
Eh.
Ba kowa a kotun ma.
Ba kowa. Shi kan shi sai da aka ansa beli na. Shi ma sai da aka ansa beli na a wurin shi sannan kuma.
Nawa aka biya beli?
Ban san nawa bane aka bayar sauran.
To da aka ba da belin ka sai
Da aka ba da beli na, na ce to ya bani takardan an ba da beli na, ya sake ni, kuma na biya kuɗin borehole. Na yi ya hana ni. Sannan ya dinga treating ɗina akan cewa idan har na je na faɗa, yana gargaɗi na, wallahi sai ya ɓatar da ni.
In ka je ka faɗi abin da ya faru.
In na faɗa abin da ya faru, sai ya ɓatar da ni.
Shi Bitrus ke gaya maka haka?
Bitrus, dan ya dinga mun barazana ma, sai da na ɗauki wani ɗan sanda mai anini biyu a unguwar Shanu, sunan shi Kabiru Suleiman.
Sunan shi? Eh.
Na ɗauke shi ya je ya gaya ma, ya ja ma Bitrus ɗin kunne, ya ce Ɗan sanda ne, inspector ne shi kuma.
Shi Bitrus ɗin ɗan sanda ne? To.
Shi wancan ɗan sandan mai anini biyu ya je ya ja mai kunne a lokacin. Ya ce mai kai ya ƙara mai.
Kuma duka waɗannan mutanen da ka kira sunayen suna raye?
Duka suna raye.
Madalla.
Yawwa, ya je ya ja mai kunne a lokacin da tun daga nan Allah ya sa ya raba ni da shi, bai ƙara nema na ba. To daga lokacin da na dawo an yi beli na, daga nan sai na je na samu shi Senator Abdul Ningi, sai ɗauka kuɗi ya bani, ya ce in tafi kotu.
Allah sarki.
Da ya bani kuɗi ya ce kuma
Jama'a, ku tafa ma Sanata Abdul Ningi. Ta.
Ya ɗauki kuɗi da yawa ya bani, ya ce in ba ma.
Sai aka wuce gurin, sai ina?
Yawwa, to sai ya ce idan zan je kan in gaya ma lauya ni shine yake bani kuɗi saboda ka a cika min kuɗi. To ba ma ƙara komawa wurin shi ba, sai na sai da moto na na biya lauyan kuɗin.
Allah sarki.
Kuɗin da zai min shari'a.
Wane ne lauyanka?
Lauya na Barista Zaid Umar.
Yana raye?
Yana raye.
To sai ya?
Ta shine sai da muka shiga kotu farko a Justice Mero muka shiga, za ta yi ana ta jan shari'a. Idan muka shiga kotu aka yi shari'a ana ta yi.
Me aka ce ana zargin ka da shi a kotu da aka je kotu?
Da aka je kotu cewa aka yi ana zargina a matsayin ni kidnapper ne. An kama ni a dajin Birnin Gwari. Lauyan su kenan Aliyu. An kama ni a dajin Birnin Gwari da bindigu guda biyu.
Kai ɗin nan dai?
Eh, ni da bindigu.
An kama ka
da bindigu guda biyu.
A dajin Birnin Gwari?
Yawwa.
Abin da aka bada a kotu kenan?
Yawwa.
Wa me suna alkali?
Alkali lokacin Justice Mero.
Oh, alkaliya Justice Mero.
Ta yi ritaya ita ma.
A wani kotun?
A nan High Court, State High Court Kaduna.
Aka faɗa a bainin jama'a a kotu cewan kai bandit ne.
Lokacin da aka faɗa Lokacin ma da aka faɗa sai da na ji hanjin ciki na duka babu.
An kama ka a dajin Birnin Gwari da bindigogi guda biyu.
Dajin Birnin Gwari da Bindigu guda biyu. Shine da na zo aka na ga wannan abin ya yi yawa, sai na ɗauki, tunda a lokacin farko da ban an san moto na ba, sai akwai wani kakana Alhaji Zailani, Sai muka je wurin wani retired Air Vice Marshal, abokin shi, ya mai bayanin abin da ya faru.
Me sunan retired Air Vice Marshal din?
Ban san sunan shi ba.
Shi sai ya
To
Shi ne ya sa baki aka saka maka motar ka?
Shi ne ya sa baki aka tura ni wurin commandant na Air Force Base, BSG commandant, HS Abdullahi, abin nan, HS Ahmad.
HS Ahmad.
Eh.
Aka tura ka gurin shi.
Aka tura mu wurin shi.
Shi ne saka maka motar ka?
Da ni da Alhaji Zailani. Shi ne aka kira, nake mai bayanin ga abin da yake faruwa, sai ya sa aka kira ne, ya ce mene wurin wa na kawo kara. A lokacin da na kawo kara Air Force Base, na faɗa mai wurin wanda na kawo kara.
Sunan shi?
Sunan shi MWO Abdulsalam. Sai ya ce a kira shi. Aka kira shi, aka ce ya sani, ya ce bai sani ba.
Shi Air Vice Marshal din ya ce a kira MW mane?
Eh, MWO Abdulsalam. Da aka kira shi, aka tambaye shi ya sani, ya ce bai sani ba. Sai na ce in na fara maganan zai tunani. Da na fara bayani, ina kaiwa rabi akan abin da duk na gaya musu, sai ya ɗauka, sai ya ci gaba daidai inda na faɗa, ya maimaita.
Sai ƙarasa Labarin ga baki ɗaya, ma'ana yana da masaniya a kai.
A lokacin nan ran shi wannan kwamandan ya ɓaci, dan sai da duk ya tsine musu akan abin da suka yi.
Shi kwamandan HS Wane?
Ya tsine musu. HS Abdullahi, HS Ahmad.
Na'am.
Duk sai da ya tsine musu a lokacin. Dan da aka zo aka gane gaskiya, shi wannan kakan nawa kuka ma ya dinga yi, ni dinga rarrashin shi kan abin da ya faru. Yasa aka je aka duba moto na, aka bani. Akwai injina a cikin motan Grundfos.
Injin borehole?
Injin borehole.
Guda nawa?
Akwai kusan guda huɗu Grundfos.
Sunayensu?
Akwai Grundfos guda biyu, sannan akwai sauran abin nan.
My brothers, my sisters, because of the commitment wey these people get for their front, make we allow them, make them go. But as dem dey go, they go carry this complainant follow body. Make we hear from the civil defense officer quickly. As we dey talk, this man wey talk finish now, since wey dem do am that thing wey dem match match im abdomen, e no dey fit perform im duty as a man. Im wife just dey endure. In fact, her people don talk say make she terminate the marriage, make she come back. But she say she go stay with her husband. God go bring cure. Now, civil defense officer.
Sir.
Yes.
Thank you very much for giving me this opportunity to say something here.
Because the reason why this civil defense officer need to talk ba, na because for area where this man dey live, they don dey carry rumor say civil defense officers dey support bandits. They don dey look this man as a civil defense officer, as a bandit, as a criminal, as a kidnapper. On that day, he go tell una, make una hear, so that the honorables go carry the matter follow body.
Yes, sir. I will summarize the whole story.
Go ahead.
Sir, what happened that day? I don't know engineer, but this is my friend. It was in the evening. It was in the evening. I was to go to my family house. So in my way going to my family house, I saw some people ahead of me with native clothes, two of them. Then four OCs was ahead of me, but they were yet to reach the people that were standing on the road. So before I reached there, I saw them stopping the car. Before I know, they opened the door of the car. They grabbed the driver. So after grabbing him, I saw them struggling.
That's but between the Air Force and the soldier.
Yeah.
So
when I saw them struggling, but I saw the time they slapped my friend. This is my neighbor. When I saw them slapping him, I saw the time he retaliated. But I don't know what transpired. When I reached there, so I was trying to ask what happened. So he told me that they are telling him that they are the soldiers. I said, "You have slapped the soldier."
Fast forward, please.
from there, Yes, sir.
Make e reach where e concern you. How dem take machete you where your vein
Okay, sir. I was trying to To beg the soldier to forgive my friend. Before I know, I saw the two Hilux with two machines. When they reach, I could not even
Two Hilux loaded with
with Air Force personnel. When they reach, they begin to beat the soldier, engineer, and
your neighbor.
Yeah, my neighbor.
Then how e take reach your turn?
Yeah, I was trying to tell them that you people are soldiers. Why are you fighting between Air Force and the land army? That is
Then what happened?
He now begin. He now carry the machete. He said he will remove my head.
Who talk so?
That is Aliu, Flight Lieutenant Aliu. I now say you can't.
He wear uniform?
He was not in uniform.
But he carry machete.
Yeah, he carry machete.
So wetin come happen?
That is where now he was trying to machete me. I now hold the The machete.
machete.
So in the process of dragging, he now caught me.
Where the cut?
Look at this. This finger is no more working because after he macheted me, the vein was cut off. So from there,
And they didn't take you to the hospital immediately?
Immediately.
They arrested you?
They arrested all of us, four of us.
And took you to where?
To the house of that flight lieutenant.
Oh, first of all, to the house of the Flight lieutenant
Yes, sir. Yes, because he cannot be able to say it because he was unconscious.
Okay,
at that time, three of them, they were unconscious. I was
You were the only man that was conscious.
Yes.
So they took you to Flight Lieutenant
Aliu's house.
First of all.
Yeah. After we reached there, they beat all of them again. Out mercilessly.
But they didn't beat you because you are a civil defense officer.
They didn't beat me. I am a civil defense officer.
At that time, you were bleeding.
Yes, I was bleeding. That was where I now heard that we are kidnappers. I now asked him, "How do we become kidnappers?" He said, "If we don't know the case we are into, we are kidnappers." From there, he bind us with sellotape. He tie all our legs, our hand, and he cover our eyes. He now put us in Hilux to his camp. When we reached the camp, I don't even know the place, but very close to New Airport at Kaduna State. So he now carry us to where he detained kidnappers. I don't even know that there was a tunnel there. That is where he removed Yeah, they push us there.
all of you. Remove the slab.
Remove the slab, the machine, and put us there and cover it back.
After putting the slab, they put motorcycle on top of the place.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
You will never know that there are human beings there.
Yes, sir. In that tunnel, this my friend was vomiting blood. So they tried to, he was asking of water. So they were planning to give him the water. I said, "If you drink that water, you will die."
So as an experienced officer, You know if they give him water,
Yes, sir. Yes, sir, he will die. That was where one person among the officer was trying to even shoot me, to kill me inside that. That who am I? They want to give a criminal water, and I am trying to tell him that he should not drink the water. I Yes, sir.
Hold on there. My brothers, my sisters, una don hear this one? Yes, sir. Na National Assembly go complete this matter. We go follow up. We go make sure. Make we hear from the House of Representative members.
Well, it's very, very sad stories that we've heard.
Una never hear this man own, no, but e go all, dem go follow una.
Yes.
I know say una go talk say make we write petition.
Yes.
We go write petition, but they go follow una.
Yes, we're going to guide the process.
In fact, if una reach National Assembly, make una get person wey sabi Hausa well well, wey be legislator, wey be parliamentarian.
Yes.
As e dem dey talk, make e translate. Una go understand better.
Yes.
And as we dey speak, this man is still parading himself, telling them that he will kill them one by one in Kaduna. Na im make dem run Come here be that.
And there was something he said. He said he's not answerable to any general. He's only answerable Yeah, he's only answerable to that was then chief of air staff, Sadiq.
flight lieutenant.
So No any general can talk to him.
Sadiq. Hold on there.
Yes. I'll tell you, we have a House Committee on Public Petitions, right, that deals with matters like this. And just like Ordinary President has said, we'll guide you through the process of putting a petition together. Because what would usually happen is that all parts, all sides of the story will be heard. And then they will be able to take a decision on it. And where necessary, they are going to contact all the necessary authorities. Yes. To make sure that justice is served. The House Committee on Public Petitions has dealt with many instances like this and helped people to be able to get justice. And I'm sure that this will not be any different. So we'll follow the due process to be able to guide how We'll be able to ensure that you are able to, all what you have said, to be able to put it together into a petition and then be able to submit it to the House Committee on Public Petition, which will be able to treat it.
Thank you. Make we appreciate.
Thank you very much.
Before you go, Honorable, I want, when I hear this matter the first time, I tried to reach out to the Air Force officer in question. No way. And I want make una establish am as una dey go now. I don talk say, make una open the door for am, make he bring the number. I want try call the Air Force officer now. Make una hear wetin una go hear. Ba ni number shi. Zero. Kawai gaya mun. Flight Lieutenant Awal, right?
Yes.
080. 60. 26. 06. 16. Are you sure?
Yes, sir.
080 60 26.
0616.
Na Flight Lieutenant Awal, na him we dey call so. Na the number we dey call. Na the same thing wey happen even last time be that. You remember? So, e dey live. You can see. Honorable, take the number too, in case una go wan hear from am, even before the Public Petition Committee.
Yes.
080, sir.
Yes.
You don write am?
Yes.
60 26 06 16. Flight Lieutenant Awal, so that una go try reach out to am. As we don try, the thing no succeed. See am live. Try whether your own go go. Maybe na my phone wey be China.
No, I would.
Okay, to, thank you.
Yes, because the Public Petitions Committee are the ones that will actually, they have all the measures.
Thank you.
To handle the matters.
Make we appreciate them.
Yes, sir.
My brothers, my sisters, as with this, our people dey go, because we dey impressed. The professor of physiology talk say, abeg, from him farm, he want flourishing something. Move now, you are a man. He get package of fish wey he wan give una. Carry.
On behalf of the Brekete Academy, this is our product for one of our farms, smoked dry fish. Smoked dry fish. This to encourage us to patronize and eat Nigeria fish and reduce importation.
Thank you.
Thank you, sir.
Oh, thank you very much. This na ogbonge fish o. Hey! Now, thank you very, very much. And I've noted your details on here. Thank you. Thank you so much for this gift, sir. Yes, sir.
You fit dey supply National Assembly fish now.
Make we appreciate them as dem dey go. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. No, thank you. Una no go clap for them now. If una no clap, dem no go come back. No, follow them dey go. Follow them dey go. If una no clap, dem no go come back oh. Make una dey clap till they comot oh. Until they enter motor. Make you dey clap. Stop my dog, stop my dog. Make una dey clap till una no wan make dem come back. Una hembelembe. My brothers, my sisters, if una look down, una see say time don dey give us signal, signal to do to signal, make we continue to dey vano dey go. Una see how matter be today. For those of una wey no dey hear Hausa, if I translate wetin happen, una go pity these people. This other one no know where e dey o. If dem no tell am to sit down, e no know. If dem no tell am to stand, e no know. This man don reduce. Na opposite of who e been be before be this. They say, according to them, allegedly, na him head they put for ground, carry army boot, dey match him head till he faint. And no be once, no be twice. E don go mental. This one now, in area one no dey work again. Because according to allegedly, they lie am down in abdomen. Ka, ka, ka. He say after that beating, e no dey fit control urine again. E go just sit down like this. E go see say e don wee wee for body. From disagreement about borehole, do borehole here. No, like this, like this. The person. So how are we sure most of the people wey dem dey talk say na bandits, na bandits truly? If e be say some people na innocent people wey dem no give them opportunity to defend themselves. Imagine this civil defense officer now. It was say the knife, you no hold the machete according to them. Now the vein, that finger no dey work again. Because na the following day, abi, the second day, na im they come, na im the civil defense come discover say one of their officers dem lie on top of am. By the time they carry the man go hospital, the vein don die. They just suture am. So the hand just dey like this. My brothers, my sisters. But wetin I dey hear, they say the present chief of air staff na very good man. So as we dey write to the National Assembly, we go write to the Nigerian Air Force. Because my fear be say, as they call me, tell me say e dey threaten to kill them, make another thing no come happen. You can imagine allegedly a prosecutor of a court collect person wey they talk say na bandit, na kidnapper, single-handedly, according to the complainant, carry am go detain am during corona. Detain am, only am, nobody dey for court. They come bail am. Prosecutor turn judge. They bail am. Many things dey happen for this country.